أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. نحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba wato sai don tunasar da juna kan abin da ya shafi addininmu wato na musulunci. Zan yi takaitaccen raddi wa wannan mutumi da ake ce masa Ahmad Al-Azhari akan wani bidiyonsa da na gani yanzu yanzun nan, wanda ke ba da kariya wa wani zindiki, wani ɓacacce da ya zagi annabinmu, ya munana ladabi wa annabinmu, ya faɗi mummunan magana akan annabinmu. To dama kamar inda muke ta faɗa, su fa yan bidiya ba annabi ba ne a gabansu. Duk lokacin da ga suna ƙoƙarin su sharri wani malamin sunna ko wani mai karantar da sunna, wato suna yi ne a ƙarƙashin ya taɓa ɗarikansu ko wani malaminsu. Amma wallahi ba wai suna yi don annabi ba ne, ba suna yi don annabi ba ne. Ba wanda ya kai su wato rashin ɗaukan annabi da daraja, babu wanda ya kai su. Kai Ahlus sunna wal jama'a da kace duk abin da annabi yayi shi za ka yi, abin da Ahlus sunna wal jama'a kace kenan, duk abin da annabi yayi shi zan yi, sutura irin na annabi zan sa, gemu irin na annabi zan bari, tafiya irin ta annabi zan yi, sallah irin ta annabi zan yi, azumi irin na annabi zan yi, hajji irin na annabi zan yi. Duk rayuwanka kana ƙoƙarin ka kwafo ta a gurin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi sallan annabin Allah, malaman mu da yawa sun yi littafi sifatu salatin nabi, ya za ka yi sallah irin ta annabin Allah, sunanin nabi, sunanin mahjura, sunnonin annabi da aka kaurace, malaman mu da yawa sun yi rubutu irin wannan. To wai kai Ahlus sunna da ka rayu kulla yaumin kana ƙoƙarin bibiyan me annabi yayi ka aikata dan zalunci a gurin wa'annan batattun fasikan, wai kai makiyin annabi ne. Wanda su kuma kullum fada suke da abin da annabi ya zo da shi. Idan an ajiye gemu su ce kaman bunsuru, alhalin duk wani littafi da za a gaya maka sifan annabi sai an ce maka yana da gemu. Na ba ku asamin duk littafi da kaga an ɗaga ana kawo maka waye annabi, miye sifofinsa, sai an ce maka kathul lihiyati, yana da cikakken gemu. Abu Ma'amar ya ce mun tambayi Khabbab ibn al-Arat, yaya kuke gane annabi yana sallah, yana karatu a sallah ta ɓoye? Ce bittirabi lihiyati, da tashi da saukan gemunsa. Annabin Allah a hadisai birjik ya ce a ɗage sutura, ba za su lissafu ba. Gayin da ya sallah ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Gayin da ya aiki ya ce khudhu anni manasikakum. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ahlus sunna wal jama'a kullu yawmin suna ƙoƙarin bibiyan mi annabi yayi su, amma sabila da zalunci da shedananci da tsiya da rashin albarka da rashin mutunci, wai ka Ahlus sunna kai ne makiyin annabi. Amma fa su kullum ba ruwansu da abin da annabi ya zo da shi. Salati ba ruwansu da na annabi. Haka aka samu wani tsinanne la'ananne ya fito ya ce salatin wani ƙato ya fi na annabi a cikinsu, ya fi na Ibrahimiya, ya ce fiyu da aniya. Salati ba sa irin na annabi, sallah ba sa irin na annabi, sutura ba irin na annabi suke sa ba, ba ruwansu da annabi. Annabi ya yi gabar sun yamma. Amma kulla yomin da yake mutanen banza ne a bakin su, wai su ne masoya annabi. Yanzu me yasa matasanmu suke ƙoƙarin sa rigunan 'yan ƙwallo? Kaga ɗan Barcelona yana ƙoƙarin sa rigan Barcelona, ɗan Madrid yana ƙoƙarin sa rigan Madrid. Me yasa? Sabiya da ƙauna da so da yake wannan tim ɗin. To ku me yasa son ku da annabi baya sa ku yi tunanin sa irin sutura irin tashi?
Da haka wallahi tallahi duk lokacin da ka ji dan bid'a ya ce an ci mutunci annabi, wallahi yana nufin shehunansa ne. Idan ba haka ba, wannan mutumin ƙarara ya fito ya munana magana wa annabin Allah. Ya ce idan ka katar raƙumi annabi ka gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai Ahmad Azari, a can an ga katar raƙumi ubanka aka gani. Yanzu dan Allah wannan yabanka aka yi? Magana mai kyau aka gaya maka? A ce mun ga katan wato raƙumi in ya sun ka gani, ko mun ga katan biri ra'asul jarima muka gani, ko mun ga katan kare Tijjani muka gani. Dan Allah yabanka aka yi? Magana mai kyau aka faɗa wa shehunanka? Annabin Allah da ya tashi hatta mabarikil ibil, guraren da wato raƙumai suke gurfana, annabi ya ce kar a yi sallah a gurin, akwai shedanu a wannan gurin. Dabba, dabba ka cin an ganta an ga annabi, dabba. To amma shi wannan mutumin da yake bai tsoron Allah, za mu kunna sound ɗin shi ku saurare shi. Ya ba shi kariya, ce yana ga wai shi ba laifi ba ne a babin ladabi. Amma da yake bai ma san abin da yake ba, kamar akwai hauka a kwakwalwansa, cewa wai amma a babin ilimi bai tare da shi. Ka ji hauka, kana tare da shi a babin ladabi, shi wato shi ladabi babu ilimi a cikinsa. Wai a babin ilimi bai tare da shi, maganan kamar ba ta cikin ilimi, amma kuma a babin ladabi daidai ne. Wai ladabi ne ka sifanta annabi da raƙumi. Wasu wuya da raƙumi ai dabba ce wanda ake ganin ta dabba mai kyau. Yanzu akwai kyan dabban da ta kai a haɗa ta da annabi? Akwai wata dabba? Sannan da ya zo wata magana ta hauka, wai cewa akan sifanta mutum da zaki, sannan akan sifa mata da barewa, akan sifa mata da barewa, ana sifanta mutum da zaki. Annabi fa kake magana akan shi. Annabi ba ordinary person ba fa, annabi fa kake magana akan shi. Ka kawo wannan magana ta hauka ta hayaniya. Wai a cikin maganan Sheikh Lawan Triumph akwai kyautata ladabi, amma shi na Karmawi wato yana ga magana ce wanda ta kasance salimiya, babu matsala a cikinta. Kaga illan kungiyanci kenan, illan ɗarikanci kenan. Sun mayar mana da addini kamar fatin siyasa. Idan baka cikin fati na, duk abin da kai kuskure ne. Idan kana cikin fati na, duk abin da kai ka ci bulus, daidai ne. Haka ba suka mayar mana da addinin mu na musulunci. Sun mayar mana addini fatin siyasa. Wai maganar da Sheikh Lawan Triumph akwai muna da ladabi wa annabi, amma wai shi na Karmawi wai babu, daidai ne. Ai ya faɗa ne a sifa ta girmamawa. Yanzu misali idan na zo ina girmama ra'asul jarima, na ce ai ra'asul jarima ya mun kama da buri, sai na ce amma kuma girmama shi nake, wannan daidai ne shi a wannan tunani da gwalan tunaninsa. Idan na zo na ce ai in ya siya mun kama da gwaggo, na ce amma girmama shi nake yi, shi a gurinsa daidai ne tunda ai a babin girmamawa ne. Alhalin maganan Sheikh Lawan Triumph kwata-kwata ba su da alaka da annabi, kwata-kwata. Karairayi ne, manganu ne wanda ba su tabbata ba, aka tabbatar da su wa annabi ya zo yana korewa. Ya ce wa annabi abubuwan ba komi ba ne, ba karama ba ne, ba girma ba ne. Tun daga 'ya'yan akuya ma ana haifansa da shi, tun daga 'ya'yan kafiri ma ana haifansa da abin nan. Kuma maganan da ya faɗa haka ce, tana littafai. Ranar mun yi karatu muke cewa ga Kaisar sarkin Rum, an haife shi da kaciya, da kaciyan shi aka haife shi, sarkin kafirai na Rum, da kaciyan shi aka haife shi. Yana nan a cikin littafi, wanda bai sani ba sai dai jahili wanda baya karatu. Kinan kaga ba wani abin a zo a yaba ba ne. Yan akuyan ƙarya ne, ba a haifansu da tozali a ciki. Me ya kama alakan annabi da wannan? Hasali shi ƙarya aka yi wa annabi ya zo ya kore, ba wai jinginawa ya yi wa annabi ba. Shi kuma wannan katon banzan cewa fa yayi in kaga katar raƙumi annabi ka gani, kaga manzon Allah. To amma da yake shi wannan sun ɗauki addinin su son zuciya, wai abin da yayi daidai ne. Abin da shi Karmawi yayi ba matsala ba ne a babi na ladabi. Yanzu a babi na ladabi zan iya kallon Azari in ce Azari kai kare ne, in an san ce amma a ladabi ne, a ilmance ne dai ba zan samu gunda kai kare ba ne. Bari mu dan saurare shi a taƙaice, mu ji irin kalan son zuciyansa da ɗarikancinsa da ƙungiyancinsa.
Shi kuma game da bidiyon Malam Lawal, a game da bidiyon Malam Alkarmawi, abin da ke ciki, shin za a iya fassara shi da kuskure ko kuma rashin ladabi ko rashin kyautatawa a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda nake da wannan ra'ayin game da bidiyon Malam Lawan Triumph?
Hakikanin gaskiya ba na ganin sa a kuskure ko rashin ladabi a janibin Annabi sallallahu
Wai bidiyon Karmawi baya ganin shi a kuskure ko a rashin ladabi a janibin Annabi. To idan da misali da ya faɗi wannan maganan zai kawo dalilai na shari'a a kai, misali ya ce kaman ai ga hadisi kaza an kamanta Annabi da raƙumi, ya zo a Kur'ani ma an kamanta Annabi da raƙumi, ga sahabi wani ma kamanta Annabi da raƙumi, kaza kaza kaza, kuma shi raƙumin nan bayi da illa a shari'a, kaza kaza, da ya kawo wannan, amma har ya gama wahayaniyansa da haukansa babu dalili kuɗi akan wannan magana. Yana tare da shi saboda da shi ɗan uwansa ne ɗan ɗarika a ɗarika.
Dalili.
Bari ku ji dalilin shi.
A duk inda ɗan adam ke magana ya daidaita ko ya haɗa ɗan adam da dabba, zagi yake yi.
Ya ce dalili diyin da mu saurare shi da kyau, diyin da ɗan adam yake magana ya haɗa ɗan adam da dabba, ya ce zagi ne. Bari mu saurare shi. Duk da wannan maganar shi ma gairu musallam, amma dai bari mu ce sauraren shi.
Batawa yake yi, kushewa yake yi. Dabba, kalman dabba, Bahaushe a duk sanda kai amfani da kalman dabba kana magana akan wani, sokewa ne. Sabanin su ko abubuwan da Malam Alkarmawi ya faɗi a bidiyonsa na ƙatar raƙumi da wata, farin wata da shehi, wa'annan ba abubuwa ne da ake faɗansu da ma'anan zagi.
Ya ce duk lokacin da wai saɓanin waɗannan abubuwan da shi Karmawi ya ambata, wato ya ambaci raƙumi da farin wata da shehi, wai wa'annan an kamanta mutum da shi ba zagi ba ne. In an kamanta mutum an ce shehi, misali aka ɗauko Annabi aka ce yana kama da shehi, in ka ga Annabi, in ka ga shehin, in ka ga in yasu da ƙuru-ƙuru idansa ɗan baki duna, ka ga Annabi. Ko in ka ga ra'asul jarima a yankwana kaman biri, ka ga Annabi, ya ce wannan ba matsala. Ko kuma ka ce in ka ga raƙumi a sahara yana tafiya, ka ga Annabi, wannan ba matsala. In ka ga Annabi farin wata ba matsala. A gurinsa irin dabbancinsa da son zuciyansa, babu aya ba hadisi.
Wani zai iya cewa to ai ƙaton raƙumin shi ma dabba ne. A'a, dabbobi in general da bambanci da ka ɗauko wata dabba ƙwara ɗaya ka buga misali da ita. Misali, a Hausa da Larabci duka ana kamanta sadaukin mutum da zaki, zaki kuma dabba ne. A duk sanda ka kamanta sadauki da zaki, yabansa kai ba zaginsa kai ba. Sanda ke amfani da kalman zakin. Hakanan ana kamanta mata kyawawa da algazala, barewa kenan ina.
Da Allah ka ji hauka da shiririta. Wai a Larabci ana kama mutum, ana kamanta, akan yi tashbihin mutum da zaki don girmamawa, don yabo. Haka nan ana kamanta mace da ghazal, barewa, wato sabila da kyau da kaza kaza. To amma shi yasa muka ce asali fa ban san waye Annabi ba. Kana magana akan Annabi ne kake kawo wannan tarkacen? Ka kawo mana sahabi ɗaya da ya sifanta Annabi da barewa a cikin waɗanda duk suka yabi Annabi. Ka kawo mana sahabi ɗaya da ya sifanta Annabi da zaki cikin wanda suka yabi Annabi. Annabi ya wuce a sifanta shi da dabba, ya wuce a tashbihin shi. Kuna magana ne fa akan Annabi, ba akan ordinary person ba. Yanzu mu duba Ka'ab bin Malik ibn Zuhair, Ka'ab bin Zuhair da ya zo yana yaban Annabi a cikin Banat Su'adu: fa qalbi al-yawma matbulun mutayyamun ithraha lam yufda maqbulu wa ma su'adu ghadata al-bayn idh rahalat illa aghannu ghadid at-tarf makhul tajlu awarid dhi dhalmin idha ibtasamat ka'annahu munhalun birrahi ma'lul shujjat har gun da ke cewa umbitu anna rasulullahi aw adani wal afwu inda rasulillahi ma'mulu malan hadaka alladhi a'taka nafilatal furqani fiha mawa'idun wa tafsilu la ta'khudhanni bi aqwal al-wishati wa lam udhlim wa lam udhnib ولو كسرت في الأقاويل لقد أقوم مقاما لو يقوم به أرى وأسمع ما لو يسمع الفيل لظل يرعد إلا أن يكون له من الرسول بإذن الله تمويل. Har can gun da ke cewa innar rasula, sai ce la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi, sai manzo Allah ya gyara masa ce min suyufil lahi maslul. Larabawa sau da dama idan suka zo suna kaifa, wato suna sifanta takwabi mai kyau, sukan sifanta shi da mene? Wato da takwabin da aka yi shi a Indiya, muhannad, Da yawa a waƙe-waƙensu za ka ga haka. To da Ka'ab ya zo sai ke cewa innar rasul, ya ce lalle annabi la saifun, wani takwabi ne yustada'u bihi, wanda ake haskaka da shi. Yace muhannadun, kira irin na Hindiya. Yace min me kaifi, wato min suyufil hindi. Sai ce ire-iren wato takuba da aka yi su a Indiya. Sai manzo Allah ya gyara sai ce min suyufil lahi maslul, wato daga cikin takuba na Allah ba na Indiya ba. Hatta ire-iren wannan tashbiya da suke kawo na takobi da aka yi wa annabin Allah irinsa, sai da manzo Allah ya kautar ce min suyufil lahi, ba min suyufil hindi ba. To amma na wannan ya mamanta akan wa ake magana. Yanzu kai idan na zo na sifanta ka da zaki, ina nufin ina kana da shaja'a, kana da wato ababin tashbihi, kana kama da zaki gurin wato jarumta, kai ya baka ne, amma annabin Allah ƙasa kai da shi. Akan annabi kake magana, ba akan ordinary mutum ba. Idan mutum gama garin mutum ka kamanta shi da zaki, to shine ka yabe shi. Amma yanzu annabin Allah ka kamanta shi da zaki. Yanzu idan muka zo a ka'idan tashbihi da almushabbahu da almushabbahun bi, wanne yafi girma? Ai kai ka ce malamin lugha ne. Da almushabbahu da almushabbahu bihi, wanda ake kamantawa da wanda ake kamantawa da shi, wanne yafi girma? Wanda ake kamantawa da shi shine yafi girma. Idan ka zo ka ce fulanun kal asadi, wani kaman zaki ne, kana almushabbahu bi shine al asad, fulani shine wato almushabbah. Wannan asad din a ka'ida wato sai ya fi wato shi wato al'asad din sai ya fi almushabbahu bi, sai ya fi mushabbahun bihi wato ƙarfi a gurin wannan sifar a babi na ka'ida na tashbihi. To yanzu kenan idan ka zo ka kamanta annabi da zaki, kana ga annabi zakin nan ya fi annabi shaja'a kenan. Shi yasa irin wannan tarukucen ba za ka kawo shi a janibin annabi ba kwata kwata kwata, ba za ka kawo shi ba. Shi yasa a cashi can Inyasi da yake cewa wa ma waladar rahmanu, ya ce wa huwa ubaidu, aka ce wannan kuskure. Ko da ya kawo tasgiri yana nufin ta'azimi a wannan gurin, to annabi ba a yabansa da kalma wanda take kunshe da wato ma'anan yabo ko ma'anan zargi, ba a yaban annabi da irin wannan kalmomi. To sai manta aka annabi ne wai ana kamanta mata ai da barewu. Yanzu an kamanta mata da barewu, an kamanta jarumai da zaki, annabi sai kamanta shi haka? Ka san akan wa kake magana? Wannan faɗi yana yi dan ya ba wannan wato saba likitan shehin san, wato dan ya bashi wato kariya akan wannan mummunan magana da ya faɗa.
Da algazala, barewa kenan ina ga ko, wanda wannan yabo ne ba zagi ba. A san da ke amfani da barewan ko gazala din, amma a san da kai amfani da dabba, wannan nan zagi yake fitowa. So kalmar raƙumi duk da yake dabba, in dai raƙumin aka kama bi ainihi, wannan ma'anan baya fitowa. Musamman ma raƙumi a wajen Larabawa wani mazhar ne daga cikin mazahirul jamal wanda suke buga misalin kyau ma da shi. A cikin tashbihat akwai kamanta mutum da raƙumi.
Wai wannan yake cewa wai daga cikin wato Larabawa, raƙumi a gurin Larabawa yana cikin mazharun min mazahiril jamal, yana cikin abubuwan da ake buga wato misali a shi gurin kyau. Wannan maganan ƙarya ne. Bayan da za a yi balarabe yana so ya sifanta kyan mutum wai ya ce wane kamar raƙumi. Haba malam, ba yin da za ka samu balarabe wai yana so ya kamanta kyan mutum. Aina wajen shabai bainal insani wal jamal, ma huwa fa ma huwa wajhu shabai? Ina ne za a samu fiskan kamanceceniya? Gurin tsayi, gurin doro, gurin baki, gurin haƙwara wanda ba daɗin gani, gurin baki, gurin fuska wanda ba kyan gani. Aina wajhu shabai? Ina ne fuskan kamanceceniya tsakanin mutum da raƙumi? Ina wajhu shabai yake? Da aka cewa wai an ana so a kamanta abu mai kyau, wannan magana ce ta hauka da hayaniya, ƙarya kake. Baka isa ka kawo mana shi a cikin waƙe-waƙen Larabawa na jahiliya wanda asali suke wannan abin nan, babu wannan maganan, ƙarya ce. In kuma akwai ka kawo mana inda aka zo ake sifanta kyan wani, kyan fuskansa, kyan tsayuwansa, kyan dirin halittarsa da raƙumi, ka kawo mana gurin. Wannan magana ce ta dole sai an ba wa
Kamar yadda ake kamanta mutum da zaki. Har malaman ishtiqaqi
Wai kamar yadda ake kamanta mutum da zaki ana kan wannan maganan ƙarya yake, ƙarya yake.
Kuma mutum akan kamanta mutum da zaki ne ko a gurin Larabawan, ba wai ta fuskan kyau ba, ba ta fuskan kyau ba ne. Wajen shabahi, duk lokacin da aka kawo bainal insani wal asad fi shaja'a, wajen shabahi shine ash-shaja'a, jarumta. Wannan shine duk lokacin da kaji an kamanta wane da zaki, to ana nufin mene? Jarumta. Walam ar dirghamaini asdaq minhuma iraqan idan hayyabatun, wato anniksu kadhaba, hizabarun masha yabghi hizabar. Duk lokacin da suka kawo, wato suna kamanta mutum da zaki, to wurin shaja'a ne, ba wai gurin kyan halitta ba.
Suna magana, har malaman ishtiƙaƙi ma suna magana akan me yasa a Larabci ake kiran raƙumi da jamal. Jamal ɗin nan kuma an samo shi daga jamal mai kyau. Suna magana akan saboda kyan da Larabawa suke gani a raƙumi ne suke kiran raƙumi da.
To yanzu dan Allah, idan Larabawa suna ganin kyan da raƙumi yake da shi, sai ka kamanta annabi da raƙumi? Kowace dabba da irin kyan da Allah ya sa mata. Idan ka ɗauki jakin gida, akwai kyan da Allah ya sa masa. Idan ka ɗauki kare, akwai kyan da Allah ya sa masa. Akwai kuma abubuwan da yake da shi, khasa'is nashi, wanda wata dabba ba ta da shi. In ka ɗauki kaji, to wannan kyan kare ko kyan kaza sai ya a sifanta ɗan adam da shi, a shikanta fiyayyen halitta da shi. Yanzu misali na ce idan in yasi ai tun da raƙumi tabba ce mai kyau, in yasi yana kama da raƙumi. Da ka ga raƙumi ka ga in yasi. Wannan mutunta shehu ne?
Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, Malam Lawal Triumph a matsayin shi na Bawahabi, wanda sun shahara da aƙidan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. Duk wani hadisi ko duk wani magana da zai bambanta Annabi da sauran mutane, za ga Wahabiyawa suna da ƙaiƙayi da shi. Wannan hakika ce.
Kaga wata magana da ya kawo ba dalili, dukkan mai kame ne, wani cewa shi Malam Lawa a matsayin shi na Bawahabi masu kallon annabi a ganin su mutum ne kaman kowa. Wato duk wani dalili wai da zai nuna ya bambance annabi da mutane, wai ko da mun zo mukan karanta shi mu shige da wuri. Kaga wannan maganin kazafi ce, ƙarya ce. Cewa annabi muna masa ganin kaman kowa, ƙwarai da gaske annabi Muhammadu ko kaman kowa ne gurin halitta. Gurin halitta ɗan adam ne. Kuma ba mu muka faɗa ba, Allah ne ya faɗa, ar ne sai dai in kai zaka musa aya. Allah ya ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Ka ce ni mutum ne kaman ku. Kaga Qur'ani ne faɗi kalman, ba mu ba. Sannan lokacin da annabin Allah ya zo yi sallan azahar ko la'asar ya raka'a biyar ko raka'a biyu, da aka sanar da annabin Allah yake cewa innama ana basharun mithlukum an saka matan sauna, ni mutum ne kaman ku, ina mantuwa kamar yin da kuke mantuwa, fa idza nasitu fadhakkiruni, wato idan na manta ku tunasar da ni, ku tunasar da ni idan na manta. Kaga hadisai da dalilai su suka nuna cewa wato annabi mutum ne. Hal kuntu illa basharar rasula. Allah ya ce ka ce musu ni ba kowa ba ne face dan adam kuma annabi dan aika. Wannan duka haka nusus suka tabbatar a Qur'ani da Sunna. To amma sai ya zo mana ƙarya cewa duk wani nassi da ya zo ya nuna cewa annabi yana da wata khususiyya ta daban, wato sai mu ki karanta ko kuma mu karanta shi a gurguje. Wallahi tallahi ƙarya kake, ƙarya kake. Ba wanda ya kai mu sanin falalan annabi Muhammadu. Yanzu a maganar Malam Turayim a wannan ranan da ya tashi sai ke cewa ai annabi an bashi abin da annabi Ibrahim ma ba a bashi ba, shine abin da ya shafi Isra'i. Annabi Ibrahim ma ba a bashi wannan ba. Ya tsaya dogon bayani. Yanzu wannan ba akwai falala da ta shige wannan? Muna bayani an ba wa annabin Allah Alkur'ani, akwai girma da shige wannan? Mu ba abin da muke faɗa shine ku kago ƙarya ku dangana shi wa annabi akan wanda muke magana. Ko ni ɗan ƙaramin ɗalibi a cikin tafiyan sunna, lokacin da na yi rubutu, kasida da na rubuta mai taken Rashun Nadafi Madihil Mustafa, da na zo a ciki cewa nake Rasulullahi laisa lahu mathilun wala kufu'un lahu fil alamina. Na ce annabin Allah laisa lahu mathilun, gurin girma da matsayi da ɗaukaka, laisa lahu mathilun, bayi da kwatankwaci a cikin mutane, wala kufu'un lahu fil alamina, ko wala kufu'an lahu fil alamina, bai da tsara a cikin talikai, lahu aidun ala kullil baraya bi khatamal ilahul mursalina, fanahari duna naharika ya khalili la anta ahabbu indal mu'minina, saburun samihun barrun hayyun Sakhiyun la yaruddu sa'ilina wa yawmuddin tadhhalu kullu nafsin wa adamu la yujibu sa'ilina kaza nuh wa Ibrahim Musa yaqulu nakhafu rabbal alamin fanati al-mustafa mujtaba Mahmud hib wato hibbi huwa al-mukhtar bayna al-mursalin. Har ƙarshen ƙasidar ba wani manaƙib da fada'ilu da ban faɗa wa annabin Allah a cikin wannan ƙasidan ba a matsayina na ƙaramin ɗalibi. Ashe abin da ba mu yarda da shi ne ku kagi ƙarya, ku kagi ƙarya, ku nasabta ta wa annabi kuma ku ce dole sai an yi imani da ita. Shine ba mu yarda da shi ba. Mu annabi ba sai kai ƙarya ka fito da falalansa ba. Da haka cewa duk wata falala wai ta annabi mun zo magana ko mu karanta ta a shige mu, wallahi ƙarya kake yi. Mun fi ku sanin falalan annabi, wallahi mun fi ku sanin falalan annabi. Bari mu karasa sauraren shi.
Hakika ce duk wani nassi da zai bambanta annabi da sauran mutane, mafi yawancin wahabiyawa suna da ƙaiƙayi da su.
Wai duk wani nassi da zai bambance annabi da sauran mutane, mafiya yawan wahabiyawa suna da kaikayi da shi. Wallahi ƙarya kake, ƙarya kake. Mun yadda annabi yana da mu'jizat. Mu'jiza kuma shi ita ce gagara koyo a bawa annabi abin da wani bawa ba zai iya zuwa da shi ba. Mun yadda da shi. Duk wani hadisi yanzu ire-iren hadisin Salama ce khaffat azwadul qaumi wa amlaq fa ataw an-nabi san fi nahri iblihim fa adina lahum falaqiyahum Umar fa qala ma baqa'ukum ba'da iblikum فدخل نسم فقال يا رسول الله ما بقاؤهم بعد إبلهم فقال نادي في الناس فيأتون بفضل أزواجهم فبسط لذلك نطع فجعلوه على النطع وقام النبي فدعا عليه وبرك ثم دعاهم بأويتهم فحدث الناس حتى فرغوا ثم قال أشهد أن لا إله وأني رسول الله. Gurin yaƙi aka je ba abinci, komi ya ƙare, suka ce za su yanka raƙumi. Annabi ya ce ku yanka. Umar ya ce ya Rasulullah, su tattaro abubuwan da ya rage musu kai addu'a mana. Aka tattara. A lafazin Musulmi akwai wanda ƙwallon dabino zo da shi. Annabi ya tashi addu'a ya ce kowa ya zo ya kwasa, kowa ya da ya cika abin guzurinsa. Wani yana cikin Bukhari da Muslim, mun yadda da shi. Ga hadisin Jabir a kisan Khandaq, annabin Allah mutane kusan 1500 ya ciyar da su a abinci yar ƙaramin tukunya, kowa ya da ya ce koshi. Ga hadisin Abdurrahman bin Abi Bakr, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Akuya ce aka kamo yar akuya aka yanka ta, annabin Allah ya ɗauki hantan akuyan aka gasa, kowa ya da ya ce ya koshi. Duk wannan ka ce ba mu yadda da abubuwan da annabin Allah zo ba. Ga na tsagewan wata, shi ma zo a cikin Bukhari da Muslim, iktar wata sa'atu wa shaqqal qamar. Duka mun yadda da waɗannan abubuwan. Abin da ba mu yadda da shi ba shine ku kawo ƙarya ku dasabta ta wa annabi, cewa annabi an halicce shi da kwalli, muka ce wannan ƙarya ne. An halicce shi da kaciya, ƙarya ne. An halicce shi daga haske, ƙarya ne. Shine farkon halitta, ƙarya ne. Duk abin da zaka nema a gurin Allah zaka nema a gurin shi, ƙarya ne, ƙarya ne. Ire-iren wa'annan abubuwan ne su ne muke musu, muke faɗa da su. Amma falalan annabi, kai ka isa ka nuna mana falalan annabi? Ka zo mu yi musaffan hadisan falalan annabi da ni da kai. Zo mu zauna mu yi musaffan hadisan falalan annabi da ka a kafa mana kimara da ni da kai. Da haka zancen ƙarya ne ka ce wa duk wani hadisi da ya bambanta annabi da mutane wato muna musun shi. Abinda mu yarda da shi ba ku kago ƙarya ku nasabta shi wa annabi.
Har waɗanda suke da hadisai ingantattu ɗin, kamar misalin annabi sallallahu alaihi wasallama yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Wannan abu ne tabbatacce da hadisi ingantacce, amma ba za ka ga bawahabi ya tsaya yana tattaka wuri a kansa ba.
Kaji wata maganin hauka, wai kamar annabi yana gani ta baya kamar yadda ke gani ta gaba. Wai irin wa'annan da makamantansu in sun zo ba ma kula da irin wannan hadisin, in mun zo ma yau ne mu shige a gurin. To kaga wannan ƙarya ne, kuma hadisin ba a jahilce kawo shi ba, haka hadisin yake ba. Annabin Allah yana gani ne a ta bayansa a lokacin da yake sallah, haka hadisin ya nuna a cikin Bukhari. Wata rana yayi kabbara, wato sai bayan an idar da sallah sai yake cewa fa innahu la yakhfa alayya ruku'akum wala sujudakum. Yin da kuke ruku'u da sujudan ku fa ina gani baya buya min, fa inni la arakum min wara'i zahari, domin ina kallon ku ta bayan a cikin sallah. Da haka a cikin sallah annabi Allah yana kallo ta baya. Akwai wani Ahlus sunnan duniya na da ya taɓa Musa akan cewa annabi baya kallo idan ta bayan san yana cikin sallah. To amma sai ce wai in mun zo sai mu shige su.
Yana magana akan annabi kaga ya ɗauko irin wannan yana faɗi, ko littafin hadisi suke koyarwa, in ya kawo hadisi za a ga a guje yake wucewa, ba zai tsaya irin yadda su suke tsayawa ba. Kawai dai baya da yadda zai yi ne ce hadisin bai inganta ba ko ya rusa hadisi. So duk wani abin da zai nuna annabi ya bambanta da sauran mutane, Buhari na da ƙoƙari a kansa. To Malam Lawal Triumph
Duk wani hadisi da ke nuna annabi ya sha bamban da sauran mutane, Buhawabi yana abin nan akan su. Kaga wannan ƙarya ne.
Inda haka ne da bamu yadda da shi annabin Allah bane ai. Yanzu sauran mutane annabawa ne, amma annabi mun yadda shi annabin Allah ne. Kaga yanzu ka zo ka ce mana duk wani abin da zai bambance shi da sauran mutane ba mu yadda da shi ba, kaga wannan kaman ka ce mu ba ma musulmai bane, ba ma musulmi bane. A gurin mu annabin Allah annabi ne, amma kai annabi ne, ni annabi ne, wancan annabi ne, dukkan mu ba annabawa a cikin mu, amma mun yadda annabin Allah annabi ne. Yanzu wannan bai bambance shi da sauran mutane ba. Shi yasa shi kanshi manzo Allah da ya zo ana masa yabo ya ce na kan ba ce la tuquruni kama ataratin nasara asara bana maryam inna ma ana abdullahi wa rasuluhu, ce ni bawan Allah ne kuma annabin Allah ne, daidai nake da sauran bayan Allah, amma kuma ni annabi ne, ina da fifikon doriya. Haka na hadisin Ubada bin Samit, annabin Allah yake cewa sannan mutum ya shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma annabin Allah ne. Anan fa Allah ya tsaye ya da shi bawan Allah annabin Allah. To amma tsabiya da sharri, dillalan sharri, ya ce wa duk abin da ke nuna annabi na daban ne ba ma yadda da shi. To Allah ya isa tsakaninmu da kai Azhari, Allah ya isa.
Sun gini ne akan sauke annabi.
Wai aqidunmu sun gina akan sauke annabi, wannan ma Allah ya isa sharri ga mana. Wallahi annabi ya fi kowa, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa girma, ya fi kowa daraja. Ba wanda ya kusance shi gurin daraja da girma, annabi ne ko waliyi ko salihi ko wani, babu. Amma ku ne aƙidanku kuke daidaita annabawa da waliyai. Yanzu kwanaki wannan ɗan bid'an Kaduna nan Mansur me yake cewa? Yace idan ka zo ka cewa annabi Allah ka ma zage shi, ka kafirta. Ai idan ka zo ka cewa Allah annabi yace ka kafirta. Yace amma idan ka kira Allah da wali yace daidai ne. Ka ce Allah wali daidai ne, amma idan ka kira shi da annabi sai ka kafirta. Wannan maganarsa ƙanshin miye ake jiwa a ciki? Shine na aƙidanku kan cewa annabi wato waliyi yana sama da annabi. Abinda kuke abin nan kenan. Abinda kuke abin nan kenan. Da aka cewa wai duk wani matsayi na annabi da ya tabbata kasa Allah ya isa tsakaninmu da kai, wannan shari kamar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar sauran mutane, har ya zarce ma ya kawo kalman arna, ya ma wuce kalman arnan tunda arna mutane ne ya kai ga dabbobi. Shi ko Malam Lawal Malam Alkarmawi maganganunsa sun gini ne akan daga annabi.
Wai maganganun shi Karmawi sun gina akan ɗaga annabi, cewa da aka wa annabi ƙato ta raƙumi, wannan ɗaga annabi ne. To shine nake cewa Azhar yanzu idan na ce ubanka ƙato ta raƙumi, na kira ubanka na ce masa ƙato ta raƙumi, da Allah ya bansa ne. Na kira shehunka in yasu na ce in ya ci ƙato ta raƙumi, ko na kira Rasul Larima na ce ƙato tankari, na ce amma girmama shi nake. Ko na kira Tijjani na ce ƙato tambiri, sai na ce amma girmama shi nake. Dan Allah, dan Allah akwai mutuntawa a ciki. Ka kamanta annabi da dabba kuma ka ce wai a babin girmamawa. Anya kana da hankali Azhari? Anya kana da hankali? A kamanta annabi da dabba kuma ka ce a babin girmama, to ka mana wannan babin a karatu. Duk da kai ma daga gama hayaniyanka ka ce babu shi a karatu. Ka ce babu shi a karatu. Bari mu karasa sauraren shi.
Nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa ya wuce yadda ake tunani. Idan ka ga raƙumi, raƙumi wani abu ne da yake da ma'ana da kyau da isa, kaza ka gani. Hakanan wata.
Kaga shi ma ba bai iya maimaita maganan, bai iya maimaita maganan Alkarmawi ba. Yace idan ka ga raƙumi da isa da cika kaza ka gani. Bai iya maimaita maganan shehin san ba.
Ana buga misali da shi wajen ɗaukaka da isa da haske, annabi ka gani. Hakanan ya kai ma cewa in ka ga shehin ka shi ma annabi ka gani. Ma'ana
Yanzu dan Allah ka gani, wannan mutumin bai tsoron Allah. Wallahi cikakken mara tsoron Allah ne, mujrimi fasiki. Da ya zo kan maganar raƙumin, da ya zo kan maganar raƙumin sai ya ce kaza ka gani, bai ce annabi ka gani ba. Amma da ya zo kan farin wata sai ce annabi ka gani, saboda da ana kamanta annabin Allah da farin wata. Sai ya zo kan shehunansu da yake kuma shehunansu su ma suna da matsayin na annabawa suke so, sai ce annabi ka gani. Bari mu dan maimaita maganar kaɗan mi ba da ita kaɗan.
Shehin ka ya isa ya wuce yadda ake tunani.
Bari ku ji.
Idan ka ga raƙumi, raƙumi wani abu ne da yake da ma'ana da kyau da isa, kaza ka gani.
Kaza ka gani, bai ce annabi ba.
Hakanan wata. Wata ana buga misali da shi wajen ɗaukaka da isa da haske, annabi ka gani.
Annabi ka gani.
Hakanan ya kai ma cewa in ka ga shehin ka shi ma annabi ka gani. Ma'ana shi maganarsa ya gina ne akan
To ita kanta watan ba a kamanta ta da annabi kai tsaye, jahili. Ita kanta watan, ka je ka duba hadisin Bara.
Yake cewa ina kallon wata, ina kallon fuskan annabi. Idan na ɗaga ido na kalli wata, sai in kalli annabi. Yace fa idza huwa indi wato ajmalu min al-qamar. Yace sai na ga ya mafi watan kyau. Da haka idan ka zo ka kamanta annabi ka ce kamar wata, nan ma ƙasa kai da shi, domin annabi ya fi watan kyau. Ita kanta watan annabi ya fi ta kyau. Da haka kamanta annabi da wata, wannan shi ma ƙasa kai da shi, ƙasa kai da shi. To balantana kuma ka ce in ka ga shehunka ta ina, ma huwa wajhu shabai? Me abin yanzu misali ka ce in ka ga annabi, in ka ga in yasa annabi ka gani, me wajhu shabai tsakanin annabi da annabi? Balarabe ne ba Quraish, fari kyakkyawa, wato kominsa ba luti ba, ba tsiriri ba, ba dogo can ba, ba guntu ba, yana da fararen ido, cikinsa akwai ɗan jaja-jaja, haƙwaransa a jere yake, yana da wushiriya, yana da yawan gashin, wato yana da yawan gira amma bata haɗe ba, hancinsa yana tsaye amma kuma ba botorami ba, duka gashin kansa wani sa'in ya zo iyaka faɗa ya abin nan. Sai ka zo ka ce in ka ga annabi, idan ka ga annabi ka ga Inyas, Inyasu baki mummuna mai gulu-gulu ido.
Ɗaga annabi shi kuma
Idan ka ce ka ga annabi kana ganin Inyas ka ga annabi, ba ka zagi annabi ba? Wallahi tallahi ka zagi annabi. To me wajen hushabai tsakanin cewa in ka ga shi in ka ga annabi?
Can Malam Turayun maganganunsu sun gini ne akan sauke annabi, kaga ba su taɓa zama ɗaya.
Wai maganganun Malam Turan sun gini ne akan sauƙi annabi. To ƙarya kake yi, mujirmi fajiri, ƙarya kake yi. Ina ne maganganun Lawan Turan suka ginu akan sauƙi annabi? Ina suka mi asali me aka ɗora wa annabi Sheikh Lawan ɗin ya sauƙi? Sai ka kawo mana. Ƙarerayi da aka faɗa kan cewa an halicce shi da kwalliya ido, ya ce ƙarya ne. An halicce shi da kaciya, ya ce ƙarya ne. Wannan ne sauke annabin ko kuma mene? Inda misali wani abu da ya tabbatacce da ya tabbata na falala na girma annabi, sai Sheikh Lawan Turam ya zo ya musanta, sai mu ce to ya gina akan sauke annabi. Amma asali abu ne wanda na ƙarya bai inganta ba, ya musanta su, shine soke ga annabi.
Sai dai inda nake da ƙaiƙayi akan maganganun Malam Alkarmawi
To bari ku ji, bari ku ji. Shi fa kanshi ya san ƙarya yake maganar da ke faɗa. To bari mu ji abin da ke faɗa. Wayin da yake da ƙaiƙayi akan magana Alkarmawi, bari mu ji dan Allah, bari mu saurare shi. Dan dama ya san za mu ce ya buɗe littafi ya kawo, to ya san wannan maganar babu ita a littafi, babu ta a littafi. Mu saurare shi mu ji.
Ne janibin ilimi, ba janibin an yi su'ul adab akan janibin annabi ko makamancin haka.
Wai a janibin ilimi yana da inkari, amma a janibi an yi dan Allah ka ji wata magana ta san rai.
Wannan
Yanzu su'ul adab ko kuma adab a babin a yi ladabi wa annabin Allah, wannan ba babin ilimi ba ne? Ba babin ilimi ba ne? A Kur'ani babu wannan babin ladabi wa annabi? A sunna babu wannan? In dai abu ka ce ladabin annabi ne, duk muninsa in dai ladabi ne kama ka shi wa annabi daidai ne, ko da bai tabbata a babi na ilimi ba. Dan Allah ka ji wata magana wanda take kunshe da rashin mutunci da son zuciya. Wai a babi na ilimi bai tare da shi, amma ba a babi na ladabi ba. Wato idan mun fahimce shi, in a babi na ladabi ne, komai ka danganta wa annabin Allah daidai ne, komai ka danganta, ko da bai tabbata a ilimi ba, ko da ya ci karo a ilimi. Allah ya rufa mana su.
Da ya faɗi na cewa ƙa'ida duk inda ka ga kaza annabi ka gani. A ilmance nan nake da ƙaiƙayi da shi.
Yana da kaikai a ilmance.
Ilimi na da faɗi, musamman Malam Alkarmawi suna matsayin iyaye
Ilimi na da faɗi. Wai ilimi, duk da ilimi na da faɗi, su Malam Alkarmawi suna matsayin iyaye. To yanzu dan Allah idan gaskiya kake nema, me ya kamata ka yi? Zuwa ya kamata ka ce Malam Alkarmawi kawo mana dalilin wannan a Qur'ani. Kariya za ka zo ka bashi ko kuma neman dalilinsa da hujjansa? Kai ba yanzu kare shi kake a gurin ba tare da ka nemi dalilinsa da hujjansa ba. Ka bashi kariya saboda da kawai ɗan ɗari kanka ne. Mu wallahi duk wani malamin mu duk isan san ya kawo in ya ɓaro magana irin wannan sai mun nemi dalili a gurinsa. To amma shi yana cewa a babi na ilimi bai tare da shi. To maimakon ya ce ya kawo dalili akan wannan maganar, sai ya ce wa ai su magabatan su ne kaza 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 kaza. Ha ba malam, ba fa da dabbobi kake magana ba. In a cikin mabiyan ku akwai dabbobi, akwai fa masu tunani, za su fa gane ku fa.
Suke karatu, suke harkar karatu, zai zama idansu ya hango abin da ban hango ba, ya karanta abin da ban karanta. Ƙarin haske kawai a nan, Malam Alkarmawi wannan maganganun da ya faɗi ijtihadi ne nashi ko wani kashafi ne aka yi masa, ko a littafi ya karanta, yana da wani magabaci da ya shimfiɗa wannan maganar kafin sa. Idan ijtihadinsa ne, khalas.
Wanda ya gamsu ya ɗauka, wanda bai gamsu bai bar masa, matsalarsa ne da shi. Kashafinsa ne, wanda ya gamsu da shi ya ɗauka, wanda bai gamsu da shi ya ɗauka ba, domin shi ma alkashfu gairu mulzim, kashafi ba dole a yarda da shi ba. Ba dole duk wanda aka yi mai kashafi ka yarda da kashafin nasa ba. Idan kuma wani karatu ne da ya ɗauko a littafi ko a wani ilimi, wannan nan muke buƙatar ƙari saboda mu tahqiqi akan masala.
Kaji rashin mutunci da tsiya da wasa da shari'a da rena annabi. Wai maganan sannan in ma ya zamanto wato ijtihadi ne nashi ko kuma kashafi ko kuma ilimi. Wato shi ya yadda a nan Karmawi ijtihadi ne ko ya zamanto ijtihadi ne irin nashi. To in ijtihadi ne, wanda ya yadda da irin wannan ya karɓa, ko kuma kashafi, wato an masa kashafi akan wannan, shi ma mutum ya yadda ya karɓa, sai kuma ilimi, wato wannan suke nema a littafi. Amma shi ma Lawan Triumph, baka yadda kore ƙarya da yi wa annabi, baka yadda ilimi ba ne, baka yadda kashafi ba ne, baka yadda ijtihadi ne irin nashi ba. Haba malam, kuna magana fa da masu hankali ne ba dabbobi ba. Mutane fa ko ba su da ilimi fa suna da hankali fa. Mu karasa sauraron shi.
Amma mu dai abin da muka sani cewa fassarar mafarki ma baya da ka'ida mutlaki. Fassarar mafarki wani abu ne na ilimi, janibi ne na ilimi da yake da rubuce-rubuce, yake da masanansa. So ba wata ka'ida shimfiɗaɗɗiya a fassarar mafarki da za a ce duk in kaga kaza kaza ne.
Kaga fa nan duk na rusa maganar shi ne, duk na rusa maganar shi Karmawin ne, amma kuma a hakan yana kare shi ne.
Hasali mutum 10 za su iya yin mafarki iri ɗaya, kowanne fassarar nashi daban. Duk in za a fassara mafarki za a lura da namiji ne mai mafarkin ko mace ne, ma'auraci ne mai mafarkin ko baya da aure, da daddare yayi mafarkin ko da rana yayi, babba ne ko yaro ne, talaka ne ko mai kuɗi ne, jinin sarauta ne ko malami ne. Duk waɗannan ana lura da su a wurin fassarar mafarki. Kowa a irin halinsa ake fassara masa mafarkin nasa. Amma kai tsaye a ce duk in ka ga ƙaton raƙumi annabi ka gani, la gaskiya wannan da ƙaiƙayi a cikinsa, yana da buƙatar a cire ƙaiƙayi. Haka
Dan Allah ka ji rashin tsoron Allah. Shi fa ya tabbata abin da wannan zindikin ya faɗa ba daidai ba ne, amma yana ta bashi kariya. Daga ƙarshe kuma ya zo duk maganganun da ya faɗa wa warware su. Ai gaskiya ba ta buƙatan ado, gaskiya ba ta buƙatan ado. As-sidqu ablaj wal kadhibu lajlaj. Gaskiya ba ta buƙatan ado, ƙarya ita ce take da kaloli. Ya gama hayaniyansa da sumbatinsa, ƙarshe kuma ya zo ya ruguza duk abin da ya faɗa, ya tabbatar da abin da muke faɗa akan nabatancin da shi wannan yawa annabi.
nan duk in ka ga wata annabi ka gani, ko taurari annabi ka gani, shi ma wannan akwai ƙaiƙayi, yana buƙatar a cire wannan ƙaiƙayi.
Akwai kaikayi a ciki, a cire wannan kaikayin.
Maganan cewa shi ma duk in ka ga shehinka annabi ka gani, shi ma akwai ƙaiƙayi, ƙaiƙayinsa ma ya fi girma akan ƙaiƙayin wa'ancan da.
Akwai kaikayi, kaji ya fi.
Saboda muna da nassi da ke cewa in dai ka ga annabi a mafarki to annabin ka gani. Shaiɗan baya zuwa da sunan annabi ko da sigan annabi a cikin mafarki. So a sanda ka ce Malam Alkarmawi ya yi fatawan cewa duk inda, ko ya fassaran cewa duk inda ka ga shehinka annabi ka gani, to shi shehin naka ba nassin cewa shaiɗan ba zai iya zuwa da sigarsa ba.
Kaji fa nan fa duk yana warware maganan ne, amma kuma saboda rashin tsoron Allah kariya yake bashi.
Shaiɗan ba zai iya zuwa da sunansa ba. Su kaga ƙofar ɓarnan da ke cikin nan,
To yanzu kai wannan idan ka kare shi a nan duniya, shi za ka kare shi a gaban Allah? Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, yawmut taghabun, yawma la yanfa'u malu wala banun, la khullatun wala shafa'a, wal kafiruna hum zalim. Da ka kare shi a wannan rana, in ka kare shi a nan duniya, duk wannan wanganinsa a ƙarshen wannan clip ɗin shi sai da ya warware shi gaba kiɗe na kariyan da yake bashi. Amma dan rashin tsoron Allah wai yayi ne a babin girmama annabi, da haka wannan daidai ne. Yinda zaka san ba annabi suke karewa ba. Yanzu lokacin da wannan Imamu Dusi ɗan gidan ya Shehu mai ƙaramin kuka ya zo ya zagi annabi a Bauchi, kira shi ɗan ƙanƙanin bawa, zama faske suna bashi kariya. Kaga kenan nuna ba annabi yake karewa ba. Su wannan akwai personal issue ne tsakaninku da su, shi yasa kuke faɗan waɗannan kalmomi ire-iren wannan akan su.
musamman mahaukatan muridai da jahilai da muke fama.
لكي يستطيع الرجل الدخول إلى غرفة زفافه.
Jayyid. Kusan wannan shine ƙarshen shi wannan maganganu da wannan mutumin ya faɗa. Bayan ya gama wannan tsalle-tsallen san sai ya zo warware maganan gabaki ɗaya a ƙarshe. Ya ce akwai ƙaiƙayi ka sifanta annabi da wata ko raƙumi, akwai ƙaiƙayi.
Sannan ka sifanta shi da shehin kama shi ya fi muni, shi ya fi nesa. Sannan kafin nan kuma ya ce a babi na ilimi babu wannan magana, ba za ka iya tabbatar da ita ba, amma a babi na girmamawa za ka iya tabbatar da ita. Duk maganganun wannan wani irin son zuciya ne. Wallahi ka ji tsoron Allah, addinin musulunci ba abun wasa ba ne. Shin kana ga abin da kake faɗa yanzu ka faɗa ya shige kawai? Ko ni zama na da nan abin da nake faɗa ina kawai ya shige kenan? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Abin da ka ji, abin da ka faɗa, abin da ka ƙudirta, wala sai an tambaye ka akai. Sai an tambaye ka akai. Kuffa alayka hada. Manzo ya ce wa Mu'adh, ce ka kama wannan. Mu'adh yake cewa wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bi. Yake cewa yanzu za a kawo mu dan abin da muke faɗa da wannan harshe. Manzo ce thaqulat ka thawaqi ko thaqulat ka ummuk. Ba abin da ke kai mutum wuta ta kakaka ya isa da kayi kayi, wato kamar mene? Kamar wato harshensa. Da haka kana ga wannan maganganun da kake faɗa sun tafi a banza a maho, ba za a tambaye ka kansu ba. Kana ga idan ka ba shi kariya a nan duniya, a gurin Allah za ka ba shi kariya? Za ka iya zama masa alƙali? Za ka iya zama masa lawyer defender ran tashin kiyama? Ga abu ƙarara ya yi ɓatanci wa annabi, ku fito ku nuna ya yi ɓatanci wa annabi. In ma tuba ne a fito da shi ya tuba tun a nan gidan duniya. Amma kuna ta kauce-kauce. Sai mutumin da ya zo aka yaɓa wa annabi abin da bai tabbata bai kore ko ce ya yi ɓatanci wa annabi. Shin dama ba annabi ba ne a gaban ku? Shin dama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sanda kuke masa ƙarya ne ya ku Muhammadawa? Girmama shin da kuke cewa ƙarya ne akan annabi za ku mutu ƙarya ne ashe? To ga jarrabawa ta faɗo cikin ku. Kun ce akan annabi za ku mutu, za ku tada hankali duk wanda jallayi ne. To ga karmu in dai da gaske ne. Na rantse da Allah wannan maganar da ya faɗa zagin annabi. Wallahi zagin annabi ne baka fara. Ka ce wai idan ka ga raƙumi ka ga annabi, a'udhu billahi. Inda ba dan hakil kufur laysa kafiran ba, wallahi ba za mu faɗi wannan maganar ba. To amma mai hukaitan kafirci ba kafiri ba ne. Dan haka wannan manganu da shi kanshi Azari ya faɗa, shi kanshi a ƙarshe ya warware su gabaki ɗaya. Idan ka bi shi daga farkon zancen zuwa ƙarshe sai da ya warware shi. To ni abin da yake ban mamaki, wani irin rashin tsoron Allah ne. Abin da kake musanta shi baka yadda da shi ba, kuma ku zo ka zo na ka kare shi. Dan Allah idan ka kare shi a nan duniya za ka kare shi a can lahira? Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah amma yakunu alayhi wakila. Yanzu ranar tashin kiyama za ka iya zama a gaban Allah ka kare shi? Ka kare shi, za ka iya bashi kariya a gaban Allah ranar tashin kiyama? Mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa su wa'annan muridai da suke bibiyan mu. Muridan nan da yawa suna bin mu iya gaskiya suke ga muke kai. Sun yadda da mu, sun ba mu amanan addininsu. To wallahi duk wanda ka ci amanansa addini ka shiga akuran tashin kiyama. Hadisi ya zo a cikin Musnadil Imami Ahmad, ya ce ashaddu, ya ce wato waɗanda suka fi tsananin azaba ran tashin kiyama mutum uku ne. Alladhi qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun. Duk wanda annabi ya kashe shi ko kuma ya kashe annabi, maza ya ce wannan yana cikin mafi tsananin azaba ran tashin kiyama. Ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi. Sai manzo Allah sama ya ce wa Imamu dalalatin, da shugaba cikin bata. Abu ne cikin na bata, kai ka san bata ne, ya saba wa shari'a, ka zo ka ba da kariya, kai jagoranci akan wannan batan. Manzo ya ce wannan shi ma yana cikin waɗanda suka fi tsananin azaba ranar tashin kiyama. Sai manzo ya ce da masu hoto, da masu hoto su ma suna cikin tsananin azaba ranar tashin kiyama. Da haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka zamanto ka ɗebi laifinka da laifin mabiya. Shi yasa manzo Allah idan ya tura wa shugabannin kafirai ne ta sai ce masa aslim taslam, aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn fa in tawallaita fa inna ma alayka ismul arisiyin. Yace ka musulunta ka kuɓuta, idan ka musulunta zaka samu lada guda biyu, sabiya da a matsayinka na shugaba ka yi jagoranci kan alkhairi, wani zai ganka ya koyi da kai. Amma man da'a ila dalalati, duk wanda ya kira akan ƙarya, ya ɗaure wa ƙarya gindi, Manzo Allah yake cewa yana da laifin wannan batan da yake kai da kuma laifin wanda ya koyi ya bi shi akan wannan batan. Da haka a Azhari ina maka nasiha da kira ka ji tsoron Allah. Addini ba abun wasa ba ne, ba fatin siyasa ba ne, ba APC ba ne, ba PDP ba ne. Ba wani wanda ake bin shi ido a rufe, ba wani wanda duk abin da ya faɗa gaskiya ne, babu. Annabin Allah shi kaɗai shine mai wannan sifa. Allah shi ya ce wa in tuti'u tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace idan har kuna san Allah ku bi ni. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Yawwa, qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Annabi shine ke da wa'annan khasa'is, shine kominsa daidai, duk abin da ya a farke ko a bacci daidai, a kowane yanayin shi akan daidai yake. Amma waninsa yana da daidai yana da kuskure. Kar ku ɗauki addinin Allah abun wasa, kar ku ɗauki annabin Allah ya zama abun siyasa. A taɓa shehunanku ku ce an taɓa annabi, ana karanta Jawahirul Ma'ani ku ce annabi aka taɓa. Wallahi Allah ba zai bar ku ba tun a nan gidan duniya, kuma sai Allah ya gwada aya a cikin ku, kamar yadda Allah ke ta gwada aya a ciki. Lokacin da ku zo ce da Teriza ya zagi annabi, ana nan aka samu wani ya zagi annabin a cikin garin Moce, ya kira annabin kankanin bawa. Ana nan aka samu wani fasiki fajiri ya fito ya kira annabi, ya kira salatin annabi, ya ce fiyu da aniya na fati ta fita. Aka samu to gashi wannan kun yi sharri wa Shaklawan Tirayen ba a je ko ina ba, sai gashi nan Allah ya fito da karmu ya matsu bakin shi ya faɗi wannan mummunan magana mai ɗoyi mai dauɗa akan annabi. Ga Mansur Kaduna hankaka ya kira annabi, har yau ba mu ga wani matsiyaci la'ananne ya fito ya masa raddi ba. Hankaka ya kira annabi, ya kira shi da eagle, ya kira shi da gura, hankaka ya kira shi da shahu. Duk ba wanda ya fito ya ce idan ka ga sama kan annabi, wai sama wannan kan annabi, ƙasa kan annabi ne, ruwa hawayen annabi ne. Ba mu samu wani tsinanne a cikin ku wanda ya fito ya masa raddi ko ya nuna abin da yi ba daidai ba ne. Amma sai mu kullum ne kuke ta bibiyan mu, kuke ta bibiyan mu, ku ce mun abin nan annabi. To Allah na nan na jira a madakata, inna rabbaka labil mirsad. Kuma tun a nan duniya wallahi Allah sai ya bambance, sai ya gane waye, sai ya fitar da masu cin mutuncin annabin Allah tsakanin mu da ku. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana imani, da ka ji tsoron Allah. Wannan mutumin yayi kwaba, ya muna ladabi wa annabi, ya zagi annabi. In za ku fito shi ma ku sa a hukunta shi ku fito. In ba haka ban kun kare shi a nan, to a can fa kabari ba mai kare shi, a ranar lahira ba mai kare shi. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.